Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri mai taken suna maganin aljanu da sihiri daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Alhamdulillahi yan uwa, kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa'an. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Duk wani abu da ka gani a duniya rashin lafiya ne, to Allah ya saukar da maganinsa. Ciwon iska rashin lafiya ne, kuma Allah ya saukar da maganinsa. Ciwon sihiri rashin lafiya ne, wanda Allah ya yi bayani a wurare da dama na Alƙur'ani, akwai sihiri sannan akwai iska. Akwai iska. Yana cewa wattaba'u ma tatlu shayaɗinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayaɗina kafaru, sai ce yu'allimuna nasa sihira. Su aljanu su suke koya wa mutane sihiri. Sannan Allah yana cewa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru, sai ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Sannan har ila yau Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allaha sayubdilu, inna Allaha sayubdilu, inna Allaha sayubdilu. Lalle kowane irin sihiri da aka yi wa mutum, to ko da wani malami ya ba da magani aka warke, ba shi ne ya ba da, ba shi ne ya warkar da mutum ba. Inna Allaha sayubdiluhu. Lalle Allah shi ne yake lalata sihirin kowa da kowa. Mu sani mu mutane sanadi ne, amma Allahu huwal fa'ilu, Allah shi ne mai aikatawa. Allah shi ne mai yin komai da komai. Ma'ana duk abin da mutum ya yi, in Allah bai yi abin zai tasiri ba, ba zai yi tasiri ba. Shi yasa a wurin sihirin ma sai ya ce wa ma hum bidarina bihi min ahadin bi shay'in, wa ma hum bidarina bi shay'in min ahadin, sai ya ce illa bi iznillah. Lallai ko mai sihiri yayi sihiri, in Allah ya ce abin ba zai tasiri ba, to ba zai tasiri ba. In kaga yayi tasiri, to yayi tasiri ne da izinin Allah. Duk da kasancewar yawaitan ayoyi na Alƙur'ani da suka yi magana akan sihiri da kuma aljanu, ana samun waɗansu wanda ba su da ilimi akan lamari. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Duk abin da ka san baka da ilimi, kada ka tsaya ka ce za ka yi magana akan shi. Haka Allah ya ce, duk abin da ka san baka da ilimi akan shi. Domin me Allah ya ce inna sam'a wal basara, kaga ji da gani, kullu ula'ika kana anhu, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ran alkiyama za a tambaye ka. Allah ya yi magana mabambantu a wurare da dama akan aljanu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Allah ya ce qul uhiya ilayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle an yi wahayi gare ni annahu istama'a nafarun min aljinni, waɗansu jama'a daga cikin aljanu sun ji menene alqur'ani. Faqalu, sai suka ce inna sami'na, mu mun ji qur'anan ajaba, abin karantawa na ban mamaki. Sannan Allah yana cewa ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, in istada'tum, in kuna da iko, an tanfuzu min aqdaris samawati, ku tashi ku tafi sasannin sammai, ku je ku gani meye a cikin sammai da ƙasai, wal ardi da ƙasai. Sai ce la tanfuzuna illa bi, kar ku tafi sai da tsani, sai da guziri. An gane ku? Sai da abin da zai kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Daga cikin bayani da muka yi a karatunmu na baya akan aljanu, mun yi bayani dama a cikin aljanu akwai jinnu tsayyara, su ne aljanu masu tashi, masu fiffike kamar fiffiken tsuntsaye. Akwai wanda kuma ba su da fiffike, akwai wanda matafiya ne, yadda muke tafiya da ƙafa haka suke tafiya da ƙafa. Nau'i nau'i ne na aljanu. Sannan za mu ji Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni, sai ce yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. To haƙiƙanin gaskiya an samu muhawara akan waɗansu nasibawa da waɗansu waɗanda ba su gama amincewa da Alƙur'ani ba akan tasirifi ko kuma da shigan jikin mutum na aljani. Duk da abu ne wanda yake in dai mutum mai ƙarancin bincike, mai ƙarancin bincike shine ba zai tabbatar da wannan ba, ko kuma in ce mai ƙarancin sani. Allah ya ce duk abin da baka da ilimi kar ka tsaya ka yi magana a kai. Na ga wani wanda ba hanyarsa ba ne, ba iliminsa ba ne, yana ƙoƙari ya ƙaryata ainihin shiga aljanu jikin ɗan adam. Wai har yana cewa a America za ka ga aljanu ba sa tashi. Su America ai ba musulmai ba ne, ba su kuma yarda da Alƙur'ani ba. Mu Alƙur'aninmu ya gaya mana. Hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun gaya mana, su ko arna ne. Idan suka ga wannan abin ya tashi a jikin 'ya'yansu ko matayensu, wani magani na daban za su je su nema wanda ba maganin iska ba, saboda ba su yarda da Alƙur'ani ba.
A haka za su je su yi ta jarrabawa, kuma Allah mai ba da lafiya ne. Ya ga dama ta wannan hanyar kuma sai ya ba su lafiya. Wannan kenan. Sannan da ya ce shi a America babu, ni ɗin nan an kawo mun mara lafiya baturiya musulma daga London, Ingila. Kamar shekara 7 baya, akwai wata bahillatana wanda mijinta yana zaune a Ingila ne, babban likita ne. Asalinsu 'yan Toro Local Government ne. To sai ya zamanta cewa akwai maƙwabtansu kuma musulmai ne. Ita kuma an taɓa yin ma wata 'yar uwarta aiki a nan, irin matsalar, ita kuma tana zaune a can. Ɗungurungun aka ɗauko wannan baturiyar, kuma iska ne yake damunta, musulma ce, kuma muka zo aka yi mata aiki tun daga London. To ka ƙaryata abin da kai baka da ilimi akan shi haramun ne. Aljanu suna shiga jikin ɗan adam. Bari ma mu tabbatar mai da abin da malamai suka tattauna akan haka, ba ma malamai ba, bari mu tabbatar mai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin nan ingantacce ne, domin wanda suka rawaito hadisin Bukhari da Muslim ne. Idan ka duba Sahihul Bukhari za ka ga hadisin, idan ka duba Sahihul Muslim za ka ga hadisin. Ibn al-Qayyim, ka san Ibn al-Qayyim dai ɗalibin Ibn Taymiyyah ne, ya ce al-ainu ainani, abin da ake cewa ainu, wasu ce mai kambun baka, to kala biyu ne. Ainun insiya, akwai kambun baka na mutane, wa ainun jinniya, akwai kambun baka na aljanu. To kaga ashe aljini yakan samu tasirin yin cutar da ɗan adam kenan. Manya-manyan malaman duniya sun tabbatar da haka. To kai ina ka samu wannan fatawar taka da kake neman korewa? In baka da ilimi akan abu, kar ka rinƙa sa baki, bai inganta ba. Ibn al-Qayyim ya ce, faqad sahha an Ummi Salma, haƙiƙa ya inganta. Ka ji ba abin da ya ce, faqad sahha, haƙiƙa ya inganta hadisi an Ummi Salma, daga Ummi Salma, annan nabiyya, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'a fi baitiha, ya gani a cikin gidanta, jariyatan, ya ga wata baiwa, wata ƴar yarinya, fi wajhiha safaqatun, fi wajhiha safaqatun, a fuskanta akwai ainihin marin iska, ma'ana akwai shafin iska, alamun iska sun taɓa ta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, istarqu laha, ku yi mata ruqiyya, fa inna biha an-nazra, domin tattare da ita akwai shafin iska. Malamai suka ce ma'anan an-nazra shine alhasadu. Wasu suka ce ma'anan an-nazra mashul jinni, shine shafan aljani. Wasu suka ce hassadan aljani. Wasu suka ce an-nazara ainul jinni, shine idan aljani, akwai sa idan aljani a kanta. To ina ka samo aljani ba shiga cikin mutum? Ga Annabi ma ya ce a yi mata ruqiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi mata menene? A yi mata ainihin ruqiyya. Qala al-Husainu bin Mas'ud al-Farra, ya ce wa qad akhraja Tirmizi, Tirmizi ya fitar da wannan hadisin, akhrajahu ash-Shaykhani, Bukhari da Muslim sun fitar, wa akhraja Tirmizi, Tirmizi ya fitar, wa hassanahu, ya ainihin kyautata wannan hadisi, an Abi Sa'idin, daga Abu Sa'idin ya ce, kana Rasulullahi sallam ya ta'awwazu min aljani, Annabi yana neman tsari daga aljanu. Abinda babu su, abinda ba sa taɓa mutum, ya zai Annabi neman tsari da su? Kaga ashe suna da cutarwa, suna iya taɓa mutum, shi yasa Annabi yake neman tsari da su. Kuma Annabi yana neman tsari wa ainul insan, da sa idanun mutum, sihirin mutum, hatta nazalat al-mu'awwazatani, har sai da al-mu'awwazat suka sauka, shine qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Fa akaza bihi ma wa taraka ma siwahuma, sai ya ɗauke su yana karantawa, sai ya bar abin da ba su ba. An gane ko? Sai malam ya ce wa min huna, daga nan ne yattadihu, yake bayyana, jaliyan, a bayyane, annahu yumkin an yahsuda aljinnu insiyan, yana yiwuwa aljini ya ma mutum hasada ko aljini ya cutar da mutum. To kaga mutumin da zai zo ya kawo muku labari da molanka, wannan ƙarya ne. Ga abin da addini ya tabbatar shine ku zo cuta ya kama 'ya'yanku na iska ne, a sa ku ƙaryata su cutar da 'ya'yanku har su kashe su. In kun ga irin wannan, ku yi bincike, ku tambayi adal ulama, ku tambaye malamai. Kamar yadda muke bayani, wannan ainihin cibiya tamu mai albarka, duk abin da ke damun ku na matsaloli, muna aika magunguna ko ina a duniya, ciwuka na jiki da ciwuka na sihiri da abin da ya kama da haka. Lambar da za ku nemi mu ita ce 081 63 37 69 66. Sannan ga waɗansu alamomi da za mu karanta muku. Ga wasu alamomi da za mu karanta muku wanda in kun gansu, lallai alamomi ne wanda suke tabbatar da Akwai sihiri, alamomi ne wanda suke tabbatar da akwai iska. Na farko shi ne rashin zama wuri ɗaya in kana sana'a. Yau kana nan, gobe kana nan. To wannan alama ne na an jefe ka, ba a son ka zauna a wurin sana'a. Abu na biyu shi ne rashin son aure. Za ka ga namiji ya kai wani minzali ba ya son ya yi aure. To alama ne wannan akwai sihiri ko kuma iska, amma ya fi tasirantuwa da iska na rashin aure, na rashin son aure. Namiji aljana tana auren shi, mace aljani yana aurenta. To wannan abin alama in kuka gani wa mutum ya kai munzalin aure amma ko ba wai ba shi da abin da zai aure ba, daga an mai magana akan auren za ka ga baya so. To alama ne na iska ko kuma alama ne na sihiri, yakan ɗauki abubuwan dukkansu guda biyu. Sai abu na gaba, rashin ɗaukan ciki. Waɗannan abubuwan rashin ɗaukan ciki, sihiri yana sanya haka, a rufe wa mace mahaifanta. Sannan iska ma suna sanya haka, alama ne na iska, alama ne na sihiri. Sannan sai rashin shigowar kuɗi. Ga shi ka tara kayayyaki na kasuwanci amma ka ga ba mai zuwa ya siya, ko kuma a'a, aiki kake yi, aikin da ya kamata jama'a su rinƙa tururuwan zuwa wajenka, sai ka ga an tsallake ka ana zuwa wajen waɗansu. Kuma ba wai kana da mummunan hali ba ne wanda kake koran al'umma. To wannan shi ma alama ne na sihiri. An gane ko? Alama ne na mene ne? Alama ne na sihiri. Sai ciwon fata. Akwai wani ciwon fata da ake ainihin jifa da shi. Shi wannan sihiri ne. A yi maganin duniya ya ƙi warkewa. Ka ga wani abu ya fito maka a fatan jikinka ana jifa da wannan. Sai kuturta. Akwai kuturtan da ake jifa da shi. Kuturta wannan da ka sani, a jefe ka da shi, hannunka ka ga suna yayyankewa kamar kuturta kuma ba kuturta ba. A yi ta maganin kuturta a ji ainihin ya ƙi warkewa. Sannan akwai sambatu. Ka ga mutum daga iska ta buga sai ya ta surutu shi kaɗai. To wannan shi ma alama ne na ainihin sihiri. Sai rashin bacci. Mutum yana son ya bacci ya kasa bacci. Wannan shi ma alama ne na sihiri. Sai rashin samun natsuwa, ka ji kwata-kwata duniyan ka rasa ma me ke maka daɗi. To wannan shi ma alama ne na sihiri. Sai rashin farin ciki. Ka ji kullum kana cikin damuwa da baƙin ciki. To wannan yakan ɗauki alama guda biyu. Sihiri yakan sa haka, yakan sanya haka, sannan kuma iska ma sukan sanya ainihin haka. Sai lalacewar kuɗi. Lalacewar kuɗi, ka sa kuɗi ya lalace, akan kira shi ma da rariyar hannu. Wannan shi ma alama ne na sihiri. Akwai kuma magunguna da muke bayarwa na cututtuka, misali kamar ciwon hanta, hepatitis A ko hepatitis B ko hepatitis C, insha Allahu Rabbi, ko daga nan mu haɗa magani mu aika, ko kuma daga can mu faɗa maka abubuwan da za ka nema ka haɗa, insha Allahu za ka warke. Sannan akwai ciwon siga. Ciwon siga wannan ɓangaren cututtuka kenan. Akwai magunguna da daga nan ana aikawa duk inda kake a duniya, kuma za mu iya faɗa maka abin da za ka nema ka haɗa, insha Allahu za ka warke. Sai ciwon hawan jini, shi ma akwai magunguna da muke haɗawa. Sai ciwon asma, ciwo mai wahalan warkewa, shi ma insha Allahu akwai abubuwan da in muka haɗa daga nan ko kuma muka gaya muku yadda za ku yi ku haɗa, in kun haɗa insha Allahu za ku warke. Sai ciwon daji. Ciwon daji shi kuma alama ne na sihiri ko alama na iska. An gane ko? Yakan ɗauki abubuwa guda biyu shi ma. Sai ciwon ido. Ciwon ido shi kuma alama ne na jifa, jifa ne. Sai ciwon kai, shi ma ciwon kai mai tsanani ka sha maganin ya ƙi sauka alama ne na iska, alama ne na sihiri. Sai ciwon haƙori, shi ma alama ne na ainihin sihiri. Duk ana yi da waɗannan abubuwan da muka lissafa muku. Wannan cibiya mai albarka a shirye take, duk inda kuke a duniya ta aika muku da magani domin taimakonku. Manzo Allah yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.